Na'am.
Mun gode maka, Sheikh Bashir Bello As-Salafi, wato Allah saka maka da alkhairi. Sheikh, wannan bayanatin da ka yi very historic, domin ka shiga cikin tarihi, wasu karatu ne da yake mutane suna jin shi sama-sama, amma ka fito da source nan cikin tarihi, yasa definitely ka kara muna education. Akwai wasu tambayoyin da nake so yi maka a Sheikh, shine game da shi wato Ibn Taymiyyah. Sheikh, Ibn Taymiyyah, wasu suka ce wai me yasa ya mutu cikin kurkuku ko gidan yari? Wai wannan kasancewa tarihin ya mutu cikin gidan yarin nan, wai yana nuna cewa kamar ba mutumin kirki ba ne, kuma littafin shi kuma wai akwai ababa na hatsari ciki, wai shi sa an gano shi tun wannan lokacin aka kama shi haka shi gidan yari. Amma wai she gashi nan yau ko kuma kun doki littafin shi a matsayin karatu, a matsayin hujja. Me za ka gaya ma wannan mutane, Sheikh Bashir?
To, da farko dai duk wanda ya faɗi wannan ya sani cewa tarihi zai ƙaryata shi, domin Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, kamar yadda al-Imamu Al-Hafiz Ibn Kathir Abul Fida a cikin Al-Bidayatu wan Nihaya ya bayyana cewa ya yi da'awa kuma ya karantar kuma ya kira mutane zuwa ga sunna da riko da sunna da watsi da ra'ayin mazhaba. To akan wannan ne malamai suka kullaci Ibn Taymiyya. Domin kamar irin sa Ali ibn Abdul Kafi as-Subki daga cikin makarantar Subkiyun. To shi uban Ali ibn Abdul Kafi as-Subki ya fi kowa nuna baƙar ƙiyayya da baƙar hassada akan Ibn Taymiyyah. Saboda baiwar da Allah ya mai Ibn Taymiyyah ta ƙarfin ƙwaƙwalwa da ƙarfin hadda da zurfi wajen fahimtar fiƙihu da baiwar da Allah madaukakin sarki ya masa na ilimi, a wanda a wannan zamanin ba a samu malami irinsa ba. Kasancewar Ibn Taymiyyah ya mutu a kurkuku, wannan zalunci ne daga wajen shugabanni da alƙalai. A zamanin Ibn Taymiyyah an samu shugabannin da suka sa aka fito da Ibn Taymiyyah daga kurkuku. Sannan ya yi muƙabala da malaman kuma sun kasa ƙure shi. Da aka ƙarshe sai dai kawai a ce a je a kai shi kurkuku. A je a kai shi kurkuku. A shiga kurkuku ba ƙasƙanci ba ne. Idan shiga kurkuku yana nuna cewa wanda ya shiga cikin kurkuku, ya shiga gidan yari, ba akan gaskiya yake ba, ba akan daidai yake ba. To kaga sai a faro daga Annabi Yusuf kenan alaihi salam. Annabi Yusuf alaihi salam, Annabi Yusuf alaihi salam ya shiga gidan yari, ya shiga kurkuku. Ya kuma roki Allah madaukakin sarki ma ya sa shi a kurkuku. Qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min aljahilin. Annabi Yusuf ya ce rabbi ay ya rabb, ya Ubangiji, as-sijnu ahabbu ilayya, kurkuku ya fi soyuwa zuwa gare ni, mimma yad'unani ilai, fiye da abin da suke kira na zuwa gare shi cewa in zo in kwanta da Imratul Aziz, in yi fasikanci da ita, in biya mata bukatunta na sha'awa. Wa illa tasrif anni kaidahunna, Allah in baka karkatar min da kulle-kullen su na makirci ba, a matsayina na saurayi wanda yake da lafiya da ƙarfin sha'awa, asbu ilaihinna, Allah zan karkata zuwa ga ainihin wa'innan matan da suke sona suke ƙaunata, zan karkata zuwa ga Imra'atul Aziz, wa akun minal jahilin, kuma zan kasance daga cikin wawaye, daga cikin jahilai. Ƙarshe fastajaba lahu rabbuhu, sai Allah madaukakin sarki ya amsa ma Annabi Yusuf alaihi salam, fasarafa anhu kaidahunna. Amsa mai din da yayi shine sai Allah ya kaddara mai shiga cikin kurkuku.
Kibla FM.
Sannan fasara
Kibla FM.
Na'am. Bismillah, Sheikh.
Huwa samiul alim. Allah yana jin abin da suke cewa, yana jin abin da Annabi Yusuf yake cewa.
Na'am.
Asani ya game da Annabi Yusuf yake cewa. Da haka a taƙaice Shiga kurkuku ba baya nuna cewa mutum ba akan gaskiya yake ba. Kuma ba Ibn Taymiyyah ne ya shiga kurkuku ba a tarihin musulunci. Akwai al-Imam Ibn al-Jawzi. Ibn al-Jawzi ya zo kafin zuwan Ibn Taymiyyah. Abul Faraj Abdurrahman ibn Ali ibn al-Jawzi, 597 ya rasu. Ya zo kafin Ibn Taymiyyah, ya shiga gidan yari, ya shiga kurkuku. Kuma malami ne wanda a tarihin musulunci ba a samu wanda ya kai shi iya wa'azi ba bayan sa Al-Hasan al-Basri. Al-Hasan al-Basri, Al-Hasan ibn Abi Yasar, wanda suna cewa kanat ru'yatuhu tudhakkiru billah. Idan ka ga fuskar Al-Hasan al-Basri sai ka dinga tunawa da Allah. Idan wa kana kalamuhu yushbihu kalamul anbiya, maganganun Al-Hasan al-Basri yana kama da maganganun annabawa. Kamar yadda al-Imam Abu Nu'aym ya yawaita kawo maganganun shi a cikin Hilyatul Awliya wa Tabaqatul Asfiya. Haka Al-Haythami, Nuruddin Al-Haythami, wanda ya rasu 708, ya yawaita kawo maganganun shi a cikin Majma'uz Zawaid wa Manba'ul Fawaid. Dan haka shiga kurkuku, Ibn al-Jawzi ya shiga kurkuku, Abul Faraj wanda yake da littafin Talbis Iblis, wanda yake da littafin Zadul Masir fi ilmi tafsir, ya shiga kurkuku, wanda yake da littafin Nuzhatul A'yun Nawazir fi ilmi al-wujuhi wan nazair, wanda yake da littafin Bahr Dumu', wanda yake da Al-Mudhish da sauran littattafai, Zammul Hawa da sauran littattafai da yawa. Kuma an kai gulman shi ne zuwa ga sarkin wannan lokacin a ƙasar Baghdad. Aka yasa aka kama Ibn al-Jawzi, aka sa shi a kurkuku. Yanzu kenan sai a ce duk abin da Ibn Jawzi ya karantar ba daidai ba ne, ba a kan shari'a yake ba, ba a kan gaskiya yake ba, saboda ai an ma sa shi a kurkuku. Sannan akwai malami babba daga cikin malaman mazhabar Abu Hanifa, An-Nu'man ibn Thabit al-Kufi, mai suna As-Sarakhsi, al-Imam As-Sarakhsi. Al-Imam al-Allamatu As-Sarakhsi yana da littafi Usulus Sarakhsi akan ilimin usulul fiqh, the sciences of Islamic jurisprudence. Amma according to the Abu Hanifa School of Thought, ƙarƙashin mazhabar al-Imam Abu Hanifa, yana da usulul Sarakhsi. Sannan yana da al-Mabsut. Al-Mabsut din shine babban littafi a cikin mazhabar al-Imam Abu Hanifa, babban littafi ne cikin mazhabar Abu Hanifa. Wannan malamin da nake magana a kai, kurkuku aka sa shi, a cikin kurkukun kuma aka jefa shi a rijiya. A cikin rijiyar da yake a cikin kurkuku ake zuro mai abinci ta guga yana ci. A haka ya zauna cikin rijiyar ya rubuta littafi Al-Mabsut. Wannan littafin yanzu an buga shi a cikin juz'i 25 zuwa 30. Shine littafi mafi girma a kaf mazhabar al-Imam Abu Hanifa. To kenan kaga in shiga kurkuku yana nuna malami abin da yake a kai ai ba daidai ba ne, ai gashi an sa shi a gidan yari, ai ga kaza. To kaga duk wayannan malaman za a ɗauko su a rushe ilimin da suka bari a bayan ƙasa, a rushe karantarwarsu, kuma ba da dalili na ilimi ba, kawai da tsabar son zuciya. Kuma za a fara da Annabi Yusuf, a tabbatar da cewa shi ma Annabi Yusuf ba akan daidai yake ba a ƙarƙashin wannan maganar. A ƙarƙashin wannan maganar, tunda ai gashi ma an sa shi a cikin kurkuku. To wannan shine bayanin da zan iya yi akan wannan. Kuma a tarihin Ibn Taymiyyah, wanda yake son san tarihin Ibn Taymiyyah a matsayin malami mai da'awa, to ya karanta Al-Bidayatu wan Nihaya ta Ibn Kathir. Wanda yake son ya san tarihin Ibn Taymiyyah a matsayin academic scholar, ya karanta a matsayin malami mai ilimi mai rubuce-rubuce, ya karanta littafin Al-Uqud Durriya fi dhikri ba'd manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah na Ibn Abdul Hadi, wanda ya rasu 744, an fi 705, shekara 39 ya a duniya. Wanda yake son ya san tarihi Ibn Taymiyyah a matsayin sufi mai bautar Allah, mai sallah, mai azumi, ya karanta al-Manaqibul Aliyya, al-Manaqibul Aliyya ko al-Alamul Aliyya na al-Imam al-Bazzar, littafin da al-Bazzar ya rubuta akan tarihin Ibn Taymiyyah, inda ya kawo yawan sallar shi da ibadar shi da karatun Alƙur'anin sa. To wannan shine a taƙaice.
Mun gode maka.
Tarihin shi wanda yake cikin Albidaya wa Nihaya ya tabbatar da cewa shigan shi kurkuku baya nuna shi ba akan daidai yake ba. Domin lokacin da Tatar, mutanen da suke yankin Mongolia, suka shigo ƙasar Sham, A zamanin Ibn Taymiyyah, lokacin shi kuma yana kurkuku, an sa shi an kulle shi saboda zalunci. A lokacin malaman ƙasar gaba ɗaya na kai suka faɗi.
Na'am. To Sheikh.
Ya wanda zai iya tunkaran Tatar sai Ibn Taymiyyah.
Masha Allah. Kuna sauraron mu.
Nan take aka bada umarni a je a ciro shi a gidan kurkuku.
A je a ciro shi a gidan kurkuku.
Na'am.
Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar, tare da mu Sheikh Bashir Bello Salafi.
Yawa, a je a ciro shi a gidan kurkuku.
Waye ba da wannan umarni?
Aka je aka ciro shi a gidan kurkuku. Ya jagoranci rundunar mayaka. Al-Imam Zahabi ya kawo tarihin hatta wannan yaƙin a cikin Tarihul Islam. Ya jagoranci yaƙin kuma aka ci nasara akan ainihin Tatar.
Ta sa Ibn Taymiyyah ya taba zuwa filin daga domin kare musulunci?
Ya taba zuwa filin daga, ya yi yaƙi, ya shiga gaba a matsayin komanda, Amirul Jaish.
Wow, ban taba ji ba.
Ya yaƙi Tatar kuma ya ci nasara a kansu.
Ah, inda aka ya aiki, ya aiki. Domin mutum ka tafi inda yake kaya kai rashin rayuwar kama so da musulunci. Ka san wannan dai kayi aiki kenan. Ka aiki.
Sosai kuwa.
Sheikh, da zu cikin WhatsApp group Cable FM akwai wani maganan da ya kawo cece kuce. Maganan ya kawo cece kuce sosai, shine me? Shin musulmi daidai ne, ya dace in za ka yi magana kana magana batun mutuwa ka ce manzon Allah ya mutu, sauran annabawa sun mutu? Domin wani bawan Allah malami ya ce wai babban rashin ladabi ne, babban rashin tarbiyya ne mutum ka ce manzon Allah ya mutu, wai ba faɗa haka nan, wai ya kamata ka ce ya yi wafati, amma kalmar mautun da mutuwan wai ka sa shi ciki, to babban rashin ladabi ne, babban rashin tarbiyya ne. Wannan me musulunci ya fada game da irin wannan magana?
To, wannan magana ce wadda ba ta da asali, ba ta da tushe. Domin Ƙur'ani ne ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam innaka mayyitu wa innahum mayyitu. Lalle kai za ka mutu kuma su ma za su mutu. Sannan Allah madaukakin sarki ya ƙara faɗa a cikin suratu Ali Imran, inda Allah yake faɗin cewa awa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Annabi Muhammadu ba kowa ba ne face manzo dan saƙon Allah. Qad khalat min qablihi rusul, manzanni sun wuce kafin zuwan shi. Afa in mata, yanzu idan ya mutu, haka Qur'ani ya ce, afa in mata, yanzu idan ya mutu. Idan ka ce cewa in ya mutu rashin ladabi ne, sai a ce to ka fara da Alƙur'ani. Da Qur'ani ya kawo kuma ba ma a wuri guda ɗaya ba, balantana ka ce aya ɗaya ce, a ba aya ɗaya ba ce, ba ma a wuri guda ɗaya. Qur'ani ya kawo, sai ka fara da Alƙur'ani. In Qur'ani kuskure yayi to sai ka gyara ma Qur'ani, shikenan kowa ya huta.
Kuma in ka ce za ka gyara ma Alkur'ani kuma ka kafurta.
Yanzu idan manzon Allah ya mutu au kutila, ko aka kashe shi a filin yaƙi, in qalabtum ala aqabikum, za ku juya baya ne akan digadiganku, haka Allah ya ce. Wa man yanqalib ala aqibaihi, duk wanda ya juya baya akan diddigensa, akan kafarsa, ya ce ya juya ma musulunci baya, to falan yadurra Allah shay'a, ba zai cutar da Allah da komai ba, wa sayajzillahu shakirin. Da sannan Allah zai sa kan kama masu gode masa, da sannan Allah zai sa kan kama wanda su yi riko da addininsa ko da bayan manzansa ya yi wafati. Da haka cewa in mata, in ya mutu, wannan babu laifi a ciki kuma babu rashin ladabi a ciki gaskiya.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Sheikh Bashir Bello a Salafi, Zaria, Kaduna State, Nigeria, shi ke tare da mu. Sheikh, wato ga wani tambaya kuma. Shi wannan tambaya kuma ya gano, wannan tambaya ya gano Sheikh Ibn Taymiyyah. Wato wasu mutane na fada wai shi yana cewa yana girmama sunnan manzo Allah, yana kare sunnan manzo Allah, amma wai har ya gama rayuwar shi wai bai da mata, bai aure ba.
Wai kuma aure kuma babban sunnan ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam. Ta kaka kuma wai Sheikh Ibn Taymiyyah zai ta batun yana yada sunna kuma yaki aikata wannan sunnan nan? Me za ka fada game da irin wannan magana?
Na'am. Mr. Fuad.
Na'am.
Wannan tambaya tana da muhimmanci sosai. Ina fatan wannan program na ana mana recording din shi a audio, da Allah zaka tura min audio.
Yana nan insha Allah. Bismillah, insha Allah.
Tayyib. Cewa Ibn Taymiyyah yana raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma har ya mutu bai yi aure ba. Da haka wannan dalili ne akan cewa ai baya raya sunnar, tunda inda yana rayawa zai yi aure. To abu na farko dai, a cikin manzannin Allah da annabawan Allah akwai waɗanda har suka mutu ba su yi aure ba. Annabi Yahya alaihi salam har ya mutu bai aure ba. Annabi Isa alaihi salam har ya koma zuwa ga Allah, Allah ya ɗauke shi ya mai da shi sama, bai aure ba, bai taɓa yin aure ba.
Bai taɓa yin aure ba. Bayani na fitowa ɗaya bayan ɗaya on
Wanda ba su imani da Allah cikin
Na'am, kace annabin Allah shi ma ya annabi, annaba sun bar duniya ba su ma ba su aure ba.
Almajirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutumin ƙasar Yemen daga kabilar Daus. Har manzon Allah ya yi wafati Abu Hurairah bai aure ba, sai bayan da annabi ya yi wafati ya koma zuwa ga Allah sannan Abu Hurairah ya aure. Amma har manzon Allah ya yi wafati Abu Hurairah bai aure ba. Bai aure ba. Sannan akwai malamai manya wanda har suka koma zuwa ga Allah ba su yi aure ba. Kuma malamai ne wanda suke manya masoya manzon Allah, duniya tana amfana da ilimin su. Daga ciki akwai Muhammad ibn Jarir, Abu Ja'far At-Tabari, wanda ya rasu 310, wanda yake da Jami'ul Bayan an Tawil Ayatul Qur'an, babban tafsirin Alqur'ani mafi girma a yau a duniya. Har ya mutu Ibn Jarir, Muhammad Ibn Jarir At-Tabari, har ya mutu ya koma zuwa ga Allah bai aure ba. Daga ciki akwai al-Imam An-Nawawi, Yahya ibn Sharaf ibn Hassan ibn Murri An-Nawawi Abu Zakariya, wanda yake da Arba'una Hadis. Arba'una Hadis ko duk kowane musulmi yana karantawa, ko ɗariƙa kake, ko izala, ko me kake, suna ana karanta Arba'una Hadis. Wanda ya rubuta Arba'una Hadis har ya mutu bai aure ba. Shi kuma ya rubuta littafin Riyadus Salihin 676 ya rasu. Har ya mutu bai aure ba al-Imam An-Nawawi. Daga ciki akwai Zamakhshari, wanda yake da tafsirin Alqur'ani mai girma, a Al-Kashshaf, har ya mutu bai aure ba. Har yake ma cewa bani ya fa'alan banatu fikri hasanuhum ummuhu dirasa ma naslu fikri ka nasli salbi man qasaru da lahu qiyasa. Yace ‘'ya'yana ku sani su ne ‘'ya'yan tunanina, ilimina. Yace hasanuhum ummuhu dirasa, abinda zai musu katanga shine karatu, in ta yin karatu da shine zan kare ilimina. Yace ma naslu fikri ka nasli salbi, ‘'ya'yan tsatsona na ilimina ba ɗaya suke da ‘'ya'yan tsatsona da suke fitowa daga kwankwasona ba, daga maniyina. Man kasa rudda lahu qiyasa, wanda ya auna ‘'ya'yan tsatso da ilimi to za a mayan mai da awansa, saboda awansa ya zama ainihin tauyayyen awo wanda babu adalci a cikinsa. Har ya mutu Az-Zamakhshari bai aure, wanda yake da tafsir al-Kashshaf. Daga ciki akwai Karima, wannan mace ce ma wanda duniya ta shaida cewa masoyiyar manzan Allah ce, tana son manzan Allah. Saboda soyayya take ma manzan Allah ta karar da rayuwarta ne tana karantawa, tana karantar da littafin Sahih Bukhari. Tana da riwayar littafin Bukhari, riwaya nata mai zaman kanta, Karima Almarwaziya, Karimatul Marwaziya. Ta zauna a yankin Hijaz, yankin garin Makka. Ana zuwa wajenta ana koyon littafin Sahih Bukhari, har ta mutu ta koma zuwa ga Allah ba ta aure ba. Kuma ta karar da rayuwarta ne tana karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tana bayani, tana ba da riwaya, tana koyar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To irin wayannan malaman suna nan da yawa. Akwai Al-Khatib al-Baghdadi, malamin hadisi ne babba, Ahmad ibn Ali ibn Thabit ibn Abi Bakar, Abubakar Al-Khatib al-Baghdadi, wanda ya rasu 463, Al-Hafiz al-Mashriq, wanda a zamanin shi a gabas ta tsakiya kaf ba malamin hadisi babba irin shi a duniya gaba ɗaya.
Daga shi sai Ibn Abdul Barr an-Namari. To Al-Khatib al-Baghdadi har ya mutu shi ma bai aure ba. Al-Imam al-Bukhari har ya mutu bai aure ba. Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim. Al-Imam al-Bukhari wanda yake da littafin Sahih al-Bukhari har ya mutu bai aure ba. Kuma ba wanda ya isa a duniya ya zo ya da'awa cewa Imam al-Bukhari baya son manzon Allah. Domin ya karar da rayuwar shi ne gaba ɗaya akan yin hidima ga sunnar Manzon Allah, hadisan manzon Allah. Ya sha yin tafiya daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa a ƙafa saboda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. To wayannan irin wayannan suna nan da yawa, malaman da har suka koma zuwa ga Allah ba su yi aure ba saboda sun shagaltu da ilimi. Ba wai sun ƙi yin auren ne don ba sa son sunna ba, a ba sun ƙi yin auren ba ne don sun haramta aure cewa haramun ne, a ba sun ƙi yin auren ba ne don suna ƙyamar aure, a sun ƙi yin auren ne saboda shagaltuwarsu da ilimi. Ilimi ya ɗauke musu hankali. Duk wanda ya san ilimi ya san cewa duk wanda ya nisa ya zurfi a cikin ilimi, ilimi yana hana ka jin yunwa, yana hana ka jin ƙishirwa, yana hana ka bacci, yana hana ka jin sha'awar mata. Shi yasa al-Imam Zahabi ya kawo akhbaru Zuhri a cikin Siyar A'lam an-Nubala. Al-Imam Ibn Shihab az-Zuhri, malamin al-Imam Malik ibn Anas ibn Malik Abu Abdullah. Matar Ibn Shihab az-Zuhri ta sha yin koke, tana korafi cewa mijinta baya bata lokaci, baya bata kula saboda yana shagaltuwa da littafan hadisi.
Na'am. Ba baya bata lokaci, na'am.
Yana shagaltar da shi. Ya rashin aure ba baya nuna mutum bai san Allah ko bai san manzon Allah ko bai san sunnar Manzon Allah, domin ga Annabi Isa ma bai aure ba har Allah ya ɗauke shi sama, ga Annabi Yahaya bai aure ba, da sauran annabawan da ba su yi aure ba ga su nan. Sannan ga cikin magabata wanda har suka koma zuwa ga Allah ba su yi aure ba, ga Abu Hurairah har Annabi ya koma zuwa ga Allah bai aure ba, sai bayan da Annabi ya wafaci ne ya aure. Ga su nan da yawa.
Mun gode maka Sheikh Bashir Bello a Salafi Zaria, Kaduna State, Nigeria, da wannan amsar da ka bamu. Shai ga wani tambaya kuma, ga wani tambaya kuma nan. Wannan tambayan ga kuma ya gano rasuwan Sheikh Ibn Taymiyyah. Wato akwai waɗanda suke fada duk lokacin da aka ce musu su bar wani abu da bai kamata ba, cikin abin da ake fada shine su bar amfani da ruwan gawa suna sha da sauransu. Ta she su ce kamar wai Sheikh Ibn Taymiyyah, babban malamin musulunci, wai da ya rasu an wanke shi, da aka wanke shi shi aka zuba wato ruwan shi, ruwan gawan, wankan gawan aka zuba shi cikin wani kwano ne. Wato kuma wani lokacin ma wai ba zuba ba, amma an sa ne kowa riƙa nashi cup yana kwasan ruwan ana sha, ana sha. Wai wannan kuma duka an yi ba yi wani abu kan shi ba. Amma wai zamani nan da an yi shai ku ce kamar bid'a ne, bid'a ne. Wai me, wai malamin musulunci da aka ce bai yin bid'a, me ya kai kuma aka yi da wankan gawan shi aka yi wannan ana sha da sauransu? Me za ka gaya ma wannan mutane?
Na'am, wannan dalilin shine dalilin da yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wafati, ya kusa koma zuwa ga Allah, manzo Allah ya dinga maimaita hadisin Aisha cewa la'ana Allahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Allah ya tsine ma Yahudawa da Nasara wanda suka riƙe kaburburan annabawansu a matsayin masallatai. Sun riƙe makwantai a matsayin masallatai. Ma'ana inda mutane suke kwantawa in sun mutu suka riƙe su a matsayin masallatai. Manzo Allah ya ta maimaita wannan hadisi. Wannan hadisin na Aisha, Abdullahi ibn Mas'udin ya ruwaito shi. Wannan hadisin na Aisha, Abu Hurairah ya ruwaito shi, Abdullahi ibn Amru ya ruwaito shi. Wannan hadisin na Aisha, Abdullahi ibn Abbas ya ruwaito shi daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tsinuwar da Annabi ya ta mai al-Yahudu wan Nasara saboda sun riƙe kaburburan annabawansa a matsayin masallatai. Menene dalilin da yasa Annabi ya ta yin wannan? Aisha ta ce falaula zalika, ba dan haka ba da an riƙi kabarin manzan Allah a matsayin wurin sallah.
Da an aje kabarin manzon Allah a gaba an dinga yin ma manzon Allah sujjada. Amma manzon Allah sai ya ta maimaita wa'annan hadisan, ya ta maimaitawa, ya ta maimaitawa. Dalilin da yasa aka birne shi kenan a cikin ɗakin matar shi Aisha, saboda ka a kai kabarinsa, gawarsa makabartan musulmi, a koma ana bauta masa, a koma ana yin masa sujjada, a koma a riƙi kabarinsa a matsayin masallaci. Bancin kuma ya ce Allah ya tsine ma Yahudawa da Nasaran da suka riƙi kaburburan annabawansu a matsayin masallaci. Wannan dalili na farko. Dalili na biyu, mamaci, wato wanda yake da rai, yana da damar ya karantar, ya wa'azantar, ya rubuta littafi, ya yi sharhi, ya yi da'awa. Amma da zarar ya koma zuwa ga Allah, ba zai iya mallakar hana mutane abin da suke son su yi akan gawar shi ko akan kabarinsa ba. Ba zai iya ba. Shi yasa a tsari na sunna, idan mutum ya kusa mutuwa, ake son ya rubuta wasiya cewa kada a mai kukan mutuwa, cewa kada a bi gawar shi da wuta, cewa in za a mai kabari a mai lahadu, duka ya rubuta a takarda. Kullum zai kwanta ya rubuta wannan ya aje, yadda yana mutuwa za a zaro takarda a ce to ya hana a mai kukan mutuwa, ya hana a gawar shi da wuta, ya hana a sa shi a cikin kabarin da yake ba lahadu ba. Duk wannan ana son mamaci ya wannan. To idan muka ɗauki rayuwar Ibn Taymiyyah, in muka ɗauki rayuwar Ibn Taymiyyah, za mu ga ya ƙarar da rayuwar shi ne wajen tabbatar da tauhidi da sunna da yaƙar shirka da bid'a. Da haka abubuwan da mutane suka yi masa saboda dalilai da yawa. Dalilin farko, ya mutu a kurkuku, mutane sun ji tausayinsa, sun tausaya masa. Sakamakon mutuwar da ya a kurkuku zalunci ne na sarakuna da shugabanni, ba dan ya cancanta ya mutu a kurkuku ba. Wannan dalili na farko kenan. Dalili na biyu, ya ƙarar da rayuwar shi baya son duniya, yana karantar da addini, yana hidima ga addini, yana da zuhudu, abinci ma baya cin shi da yawa, abinci ɗan kaɗan yake ci. Mutane suna ganin alamomin tsoron Allah tare da shi, suna ganin shi malami na Allah, malami mai takawa, malami mai gudun duniya. Saka sai aikin shi yana fassara maganganun shi, yana fassara abin da yake cikin littafin shi. Wannan sai yasa ya mallaki zukatan mutane, sai suka ga ya fita daban da sauran malamai, sai suka ji suna soyayya shi ta kama zuciyarsu. Gashi kuma an kama shi a zalunci, gashi kuma har sai da aka kai matsayin da ma ya mutu a cikin gidan yari. To wannan yasa mutane suka zo suna ta ainihin shafa gawar shi, wasu ma suna neman tabaraki da shi, wasu ma suna neman ruwan da aka mai wankan gawa da sauran abubuwan da aka yi, wanda wasu daga cikin abubuwan Ibn Abdulhadi ya kawo a cikin Al-Uqudud Durriya fi zikri ba'd manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Wannan abin da suka yi, Ibn Taymiyyah in yana da rai zai ce su yi ko zai hana su? Zai hana su. Littafan Ibn Taymiyyah gaba ɗaya suna karantar da akasin waɗannan abubuwan. Da haka zalunci ne ka danganta waɗannan abubuwan ga Ibn Taymiyyah.
Na'am, Sheikh, karin bayani kuma, shin za a ce almajiran
da aka yi wa Ibn Taymiyyah a lokacin da ya rasu?
Na'am, Sheikh, ana ji na? Wasu
Abin da aka yi masa daidai ne, ba malamin sunnan da ya faɗi wannan.
Na'am, Sheikh Bashir, wasu za su ce
Ba malamin sunnan da ya faɗi wannan shi ma.
Wasu za su ce kaman in shi gawa ne ya rasu shi yasa aka yi haka nan, sai su tambaya su ce wai almajiran shi da suke na sun hana ko dai a'a haka ya koyar da su? Wasu na wannan tambaya.
Shi Ibn Taymiyyah lokacin da aka kai rasuwar shi, jana'izar shi, ba wanda ya isa ya hana mutane sai abin da suke so. Akwai waɗanda suka bayyana da tsananin ƙiyayya ga Ibn Taymiyyah, ba sa son shi a garin Dimashq. Ko ka san cewa ɓoyewa suka yi dan kan mutane su kashe su?
Na'am.
Ɓoyewa suka yi dan kan mutane su kashe su. Ba wanda zai iya controlling mutane, sun fito da fushi, an zalunce shi, an rufe shi a kurkuku don a ɓata mai suna, an mai kama karya har ya mutu a kurkuku. Mutane sun fito da fushi, sun nuna soyayyarsu, maza da mata, sama da mutum guda 10,000. Ba wanda ya isa ya ce wai zai controlling mutane, ya ce wannan ya saba makarantar Ibn Taymiyyah, mutane ma su iya sauraron shi. To wannan shine abin da ya faru. Kamar Shehu Usman Dan Fodiyo.
Na'am. Na'am, Sheikh, ka danna mute, a duba ta ɓangaren ka. Na'am.
Ka danna mute. Na'am, Sheikh Bashir, ka duba abin maganan ka, an danna mute kan microphone ka, ka duba kan mic ka na so a duba microphone. Na'am.
Na cire, na cire.
To, masha Allah. Ka ce kaman Sheikh Dan Fodiyo.
Kamar Sheikh, yawa, kamar Sheikh Usman Dan Fodiyo ya karar da rayuwar shi ne gaba ɗaya yana karantar da tauhidi, yana yaƙan biɗa, har sai da ya rubuta littafi ya sa mai albida'u shaytaniyya, bayanu bida'i shaytaniyya allati ahdathaha an-nasu fil abwab al-millati al-muhammadiyya, bayanin bid'o'in shaytan wanda mutane suka ƙirƙire su a cikin babukan addinin Annabi Muhammad. Amma kuma yanzu kabarin shi bauta mai ake a Sokoto.
Masha Allah.
Da haka yanzu shikenan sai a ce Ibnu Amala Shehu Usman Dan Fodiyo ya zo ya koyar da shirka ya tafi? Ba za a faɗi wannan ba, saboda abin da ya karantar da abin da ya rubuta a littattafan shi ya saba abin da ake masa.
Ya saba da abin da ake masa.
Ya saba abin da ake masa. Wannan shine abin da ya faru. Allah ya sa mu dace.
Amin. Mun doko kira ɗaya ko biyu, amma gabanin wannan kira ga wani tambaya kuma zuwa ga Sheikh Bashir Bello a Sarfi game da wato Sheikh Ibn Taymiyyah, wanda wato ta ɓangaren Ahlus Sunna wal Jama'a ake considering shi Sheikhul Islam, babban malami ne. Musulmai duniya ba lungun da za ka bi da ba san Sheikh Ibn Taymiyyah ba, ba lungu da ba san shi ba. Amma wasu suka ce wai shi Ibn Taymiyyah wai dan ta'adda ne. Cikin dalilan da suke bayarwa, sai su ce akwai wasu groups duniya da dama, duk lokacin da suka zo za su justify wani abin da suka yi extreme, wai she su zo su reference karatun Sheikh Ibn Taymiyyah. Tambaya zuwa gare ka, Sheikh Bashir Bello a Salafi, shin Ibn Taymiyyah dan ta'adda ne, ya yi ta'addanci a rayuwan shi, kuma ya koya ma mutane ta'addanci ko bai koya musu ba? Bismillah, Sheikh.
To, matsala ta ta'addanci da koyar da ta'addanci matsala ce wacce take babba. Duk wanda ya karanta littafin Ibn Taymiyyah ya san cewa bai karantar da ta'addanci ba. Kuma hasali ma yana daga cikin wanda suka fi kowa bayyana haɗarin Khawarij. Khawarij su ne wanda suka fara fito na fito da Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Suka je suka zauna inda ake kiran shi Harura. Harura. Suka kafirta Sayyidina Ali ibn Abi Talib, bancin da almajiran Sayyidina Ali ibn Abi Talib ne, suka ce yayi tahkim, ya yadda ya sulhu da Muawiya ibn Abi Sufyan. Suka ce la hukuma illa lillah, ba wanda ake ba hukunci sai Allah. Shi kuma ya ɗauki hukunci ya ba mazaje. Wannan shine abin da ya faru. Da haka Ibn Taymiyyah ya bayyana wannan abin da ya faru a matuƙa a cikin littafin shi mai suna Minhajus Sunnatin Nabawiyya fi Naqd Kalami Shi'i wal Qadariyya, kamar yadda Professor Ali Muhammad Imran.
Na'am, Professor Ali Imran, me ya fada shi wannan professor nan?
Wannan littafi ya kawo shi a cikin taƙiƙi shi mai mujalladi 4. Da haka Ibn Taymiyyah bai karantar da ta'addanci ba, ba inda ya karantar da ta'addanci. Wasu wanda suke dangantuwa zuwa ga ƙungiyoyin ta'addanci sukan ɗauki littafan shi su kafa hujja da su ba a yadda suke ba. Abin da ya faɗa daban, abin da suke hujja da littafan shi daban. Da wannan dalilin ne aka samu malamai suka dinga tashi suna yin bincike, suna tabbatar da cewa lallai Ibn Taymiyyah bai karantar da ta'addanci ba, kuma abubuwan da ake jingina zuwa ga Ibn Taymiyyah false information ne, abubuwa ne na ƙarya wanda ba su tabbata ba. A wannan ƙasar akwai ɗaya daga cikin malamai, matasan malamai, Dr. Jabir Sani Mai Hula, wanda yanzu associate professor ne, ya rubuta littafi sukutun da guda lokacin da ya nemi PhD, wato lokacin da ya research na PhD din shi a United Kingdom of America akan Ibn Taymiyyah da kuma tuhume-tuhumen da ake masa na ta'addanci, ya tabbatar da cewa ƙarya ake yin masa kuma bai tabbata ba.
Na'am. To alhamdulillah, Sheikh, mun gode maka da wannan amsar da ka bayar, kuma gaskiya Mun samu amsoshi da dama a cikin tambayoyin da muka yi maka. Wanda kake saurara kuma kana da wani.